Dalilin da yasa nake rawar gala da mata, Tahir Fagge ya yi magana. Yan Ustaz ya gargaji masu sai da kayan mata. A karan farko, fitaccen jarumin fina-finan Hausa Tahir Muhammad Fage ya bara kan dalilin da ya sa ya yi rawa tare da wasu matasan mata a bainar jama'a a wajen wasan gala. Tun farkon shekarar 2020 ne aka fara yaɗa bidiyon rawa da waƙar da Tahir ya yi tare da matan a wani wasan gala, inda aka gani suna bin wata waƙar Hamisu Breaker Ɗorayi. To amma bidiyon bai haifar da surutai ba sai a bana lokacin da aka fara wallafa shi a social media, musamman a TikTok da YouTube. Da yawa waɗanda suka kalli bidiyon sun ce jarumin bai kyauta ba da aka gan shi yana rawa da yaran mata sa'annin jikokinsa. Sai dai a tattaunawa da ya da mujallar fim kwanan nan, Tahir ya kare kansa tare da yin kakkausan martani ga masu cewa abin da ya bai kyauta ba. Ya faɗa wa mujallar fim cewa yana jin duk maganganun da ake yi a cikin wajen industry dangane da bidiyon. Daga nan ya ɗauko bayanin yadda abin ya faru tun daga tushe kamar haka. Lokacin da abin ya faru ina kwance ne a gida bani da lafiya, na samu matsalar cutar shanyewar ɓarin jiki. Har ya zama ba zan iya tafiya mai tsayi ba a lokacin, har sai na zauna na huta. Kuma bani da kuɗin da zan je asibiti, kuma ina neman kuɗi naira 260,000. Wanda da shi ne za a ɗauki hoton zuciyata, a ɗauki hoton ƙirjina a yi mini magani. Yaran nan su suka zo har gida suka same ni, suka ce ko da ba zan yi rawa ba, suna so na je wajen da zauna a matsayina na babban baƙo. Kuma a nan suka ɗauki kuɗi naira 160,000 suka bani, kaga saura naira 100,000 kenan. A lokacin daga duk wanda ya faɗa ruwa idan aka bashi takobi zai kama don yana neman ceto. Da na je wajen na zauna sai masoya suka roƙe ni da na tashi ko tsayawa ne na yi akan fulo. Suka samu tsohon waƙar da na hau tun a fina-finan baya suka saka, sai aka riƙa yi mini liƙi. Wanda kuma alhamdulillah a wannan lokacin na samu cikon 100,000 ɗin da nake nema da zan haɗa a yi mini aiki. Amma da wasu kuɗin da na riƙe a hannuna ina ci da iyalina a lokacin da nake zuwa asibiti. Amma su da suke maganar me suka yi mini don ceto rayuwata? Kuma ko a lokacin da na bar gari, waye ya yi tunanin ko ‘'ya'yana suna cin abinci ko suna zuwa makaranta, suna da lafiya, ya suke rayuwa? Babu wanda ya tunanin wannan a masana'antar ta Kannywood, sai kawai mutum ya riƙa surutu a kanka. Da fa mutum ya baka wata gudunmawa shine zai yi surutu a kanka. Waɗanda suka bani gudunmawarsu a lokacin da bani da lafiyan nan ba su wuce mutum huɗu ba. Rarara ya bani 20,000 na ce masa zan sayi magani. Abdul Ahmad ya bani 15,000. Bashir Mai Shadda ya bani 20,000. Waɗannan su ne a lokacin da nake neman 260,000. Shikenan sai na zauna na kashe kaina ko na shiga wani ne da za mu rasa inda za mu saka kaina ni da iyalina ban tashi na neman magani ba. Yau kana barin masana'antar nan babu wanda zai yi tunanin bayan ka. Yanzu ka duba Tijjani Ibrahim, kaɗan ne suke tunanin bayansa. Yanzu akwai waɗanda suke tunanin sun gayyaci ni fim na ƙi zuwa, to su kawai lafiyar ka suke nema. Daga sun more lafiyar ka shikenan. Don haka wannan shine dalilin da ya sa na tashi tsaye domin samo wa kaina mafita. Kuma duk masu yin surutu su je su yi ta yi.
La ilaha illallah. Lalle ne waje ba kai kallo ba, billahi la ilaha illallah. Wannan haka ne.
Yanzu ka kulla yanzu a kunce ba ka iya ba kowa. Ni da masoya kulla alaƙar su da biyayyar juna.
Yanzu ka kulla ya amince ba ka iya ba kowa. Ni da masoya kulla alaƙar su da biyayyar juna.
Salo salo bana da zana ba ku akan gaba nake so ya shigo cikin ku bara ba za ku yi ko kar ku sanya shakku abun gudu a gona tuntuɓin aman ku.
Na yi sai ku karɓa. Zan zama na kurɓa. Zama a daina
Lafiya.
Mai tafiya ki dakata zana baki saƙonni da yawa. Sai ki
Kai haka irin sabon ciki.
Ta ki ni.
Ka faɗi dukkan abin da ke ranka ne da kai babu shamaki. Ina da burin jin kalaman ka masu sanyi a zuciya.
Wani Allah ta yi fage la ilaha illallah.
Fari da zan yi sallama tun da zuciya ta saka mata so za
Gaskiya ne, jiya ba yau ba.
Ganga ido yana yin zubar ruwa sannadin shekara faɗa shi da murna kula da biki na ba biki to zan iya mutuwa.
Wani Allah la ilaha illallah. Eh, subhanallah.
Kama da mai binne gawa.
Subhanallah.
Kalamai wanda za su sanya ni nisa daga a raina.
Ya Allah ya mata.
Da kai babu rabuwa, tunda kana so ni zama na iske kana zance san ka ya hana ni shan
La ilaha illallah. Illallah.
Halayya zane ne shugaban so rayuwa ne.
Wannan haka yake. Duka kai mutumin banza ne haka yake. Ya ba bi.
Kuma ɗabi'un kiso ne. Kin zama ruwan tunani wanda yana jin kiyayewa.
Allah ta ya fayye. Eh, wani Allah la.
Masoya.
Gaskiya ne.
Allah shi kyauta. A nan kuma wannan shahararren mai faɗakarwa da bada shawarwarin nan ne a dandalin Instagram, Muhammad Rabiu Dantani, da aka fi sani da Yawan Ustaz, ya ragargaza ga sabon bokancin da mata suka bullo da shi da sunan kayan mata, inda ya ji hankali kan matan yadda ake raba su da imaninsu ba tare da sun sani ba, da sunan neman maganin mata ko na mallakan miji.
Assalamu alaikum mata, don Allah ku farka daga wannan masifar da ta shafe ku. Wannan bala'in sai asiri da ake baku da sunan kayan mata, ku rufa ma kanku asiri. Yanzu abin ya yi yawa, kowane ɗan iskan tsohon matsafi, kowace bokanya yanzu sai ta ɓoye da sunan wancan mai kayan mata. Kayan matan nan mun sani tun ana ba da kayan mata, fruits, kankana, madara, waye waye, aka fara saboda kun ta'allaka abin tunaninku a gurin. Aka fara jiƙa muku kuɓewa, a jiƙa ta, a sa ta a cikin zuma ta dinga yauƙi, ana yon yon yo, aka fice muku ga goron tula dukkan ku akan mene? Yanzu abin ya kai ga tsafi ƙororo ƙiri-ƙiri, a dinga tsafi da sunan kayan mata. Wata tsinanniya, wani tsinanne ya je ya haɗa wani kwaɗo da linzami, ya nemo zaren ₦30, ₦50, a naɗa kwaɗo padlock na 300 da shi. A je a nemo wani turare ɗan duwala a haɗa miki, a baki wata takarda da an ɗaɗɗaga tawada a jiki, kila ma ba Larabci bane, kila ma Urdu ne, kila ma dai wani yaren Cananci ne, dama baki karatu baki sani. Ki je a ce miki 50,000 saboda take riƙewa ne 100,000. Yanzu vendors ɗin tsafin nan wai a ce har social media handles gare su, suna da adireshi da komai da komai. Audacity ya kai har biyan advert suke, har sponsoring ad suke a social media. Ko kuma kuna biyan musu. Wani ɗan iska har ya shigo DM ɗinka zai baka maganin kasuwa, zai baki maganin farin jini, zai baki abin da zaki riƙe mijin shi, shi ya baka shi kasuwa mana.
Yana tahiya, duk mai biɗan miji ta hito, duk mai biɗan miji ta hito. Asalin kwallin ga aljannu ma ka ba sai, amma ga Mallam Bello an ka anshe shi, akwai shi ko dozin nawa ka so.
Ga wanga maganin tattiri namiji ɗan iska mai yawace yawacen banza. Mace sai ta ambaci sunan mijinta sau uku sai ta gantsale shi. Shege ya gama yawo, ke ga shi rabin dozin an ka sami ki, ke gani kwara shidda, ke ga shi, ke san ko nawa maka sai ko Sakkwato ko ta.
Ita da take cewa za ta baki maganin farin jini, ta baki mana. Most of them, ba wai ina zagi, most of them zawarawa ne ma. Auren su ya ƙi mutu. Wadda tafi kururuwa ihun sai da kayan matan ma a arewa ma. Mun ga yanda wanda take toga cewa da shi ya kore ta, ya fata fata ya rabu da ita.
Sai ta ina irin wannan abun suke aiki? Ku dinga hankali auni da tunanin ku mana. Har mutum zai ce zai baka maganin kasuwa, sai ya biya an mai advert a wani blog, a page a Instagram ko Facebook. Saboda bloggers din su ma ba Allah ba ne a ransu. Kuna ganin mutane na tsafi tsafi. A ce mutum ya raba ka da Allah, mutum ya raba ka da addinin ka, ya raba ka da Ubangiji, ya raba ka da kuɗin ka. Haka kawai wani ɗan iska, wata iska ta anshe miki 100,000 saboda ta baki kwaɗo, kwaɗon da zaki saya a gurin mai kiosk ɗin layin ku 300 ko 500. An haɗa da wani zare, an baki da turaren aljanu hau, kuma zuciyanku ta gaya muku wai za ki kama miji. Ku shi kenan rayuwarku akan namiji, ka haƙura da aljannar ka. Ke shi kenan ki je, imagine ki je ki losing aljanna akan cocila. Ke kawai abin da ke kenan, ba ki san a ki sharing da wata. Wallahi ku rufa ma kanku asiri akan namiji. Kuma ai magana ku ce ba ku damu da namijin nan ba. Kuma mazan nan ko wanda za su yi asiri sai dai su akan wani abu, ci gaban su na rayuwa, mulki ko kuɗi ko wani abu. Amma ke haka kawai me kike nema? Kishi na san abu ne ba daɗi, ba daɗi. Amma is it worth ki je ki rasa aljannan ki saboda ɗan namiji? In sai ƙara aure, ya ƙara auren shi mana. Wani Allah kaɗai ya san dabara da yasa bai bar yasa maza suke ƙara aure. Wani na da desire nan, gashi nan kun hana mazajen aure, kuma shi Allah ya halicce shi yana da wannan buƙatar, sai kuma ya je yana neman na waje saboda ke ma baki damu da shi ma ya shiga aljanna ba. Kin gwammace ya je nemi na wajen. Wannan wani irin tunani ne? Funny enough, Allah duk wani abu da zaki riƙe miji, yawancin ku Allah ya muku abin da za ku riƙe miji ba ku yi. Magana bai daɗi bai haɗa ki da miji ba, dan Allah ba dole ƙwaƙwalwa ta ruɗe ba? Ba magana mai daɗi, ba abinci mai daɗi, ba biyayya. Ikirarin kayan matan da kike siya, kike ta cushe-cushen abubuwa al'auranki. Idan kika je kika duba kwanciyar auren, ba iyawa kike ba, astaghfirullah. Baki sanya ake zaman rayuwar auren ba. Dan abubuwan zamani baki iya ba, su taliyan nan, wandan yara baki san mata ina aka biyo ba. Amma an ce miki je ki cusa kaza, ki cusa kulli kaza, ki cusa cikui, ki cusa kaza kaza, saboda wai an ce miki zaki riƙe namiji zai zama ki kaɗai. A cinye miki kuɗi, asirin ya zo ya daina aiki, kin rasa imanin ki, kin rasa kuɗin ki, kuma kin rasa miji. Wallahi kuma kanku faɗa. Na rantsi da Allah. Kuma kanku faɗa, wannan hanyar ba za ta fishe ku ba. Kowanne matsafi yanzu a ƙasan kayan mata yake ɓoyewa ko turaren wuta. Babu abin da zai iya maka, babu abin da ya iya makan shi. Sabilillahi, ko maya ake son a mallake miji, a ce zaka haƙura da aljanna akan ka mallake miji saboda tsabullan ana biya ma zuciya. Okay, to me ka mallake shi sai me? Ka mallake, ina amfanin ka mallake mutum a sa'ilin da ba a hayyacin shi yake ba? Mallakan ne kawai bi ta zaizai. Me dan ka mallake miji? Wani Allah ya baki baiwar da zaki mallake shi cikin jin daɗi, cikin natsuwa, a can da kuma zaki samu lada. It's not really easy. Kishi ba abin wasa ba ne, abu ne da ya sa hankali ke da tunanin ke dinga baki abubuwa. Amma imanin ka zaka dinga dubawa. Imanin ka zaka dinga dubawa. Ta ina zaka je, me goal din a rayuwa, dan me ake auren? Dan me ake auren? Dan fa bautar Allah ne kawai. In ba haka ba kowa zai tashar holiyan shi. Dan haka Allah yake so ne. Wai kuma Allah kake haɗawa da wani boka da wata matsafi ko wani abu. Wallahi ka kiyaye kanka ahir ɗinki. Kul, wallahi kul,